To fa wata sabuwa. Yanzu-yanzun babban malamin addini Sheikh Murtala Sada Sokoto ya fito ya ragargaji gwamnatin Najeriya bayan wani mummunan hari da ya faru tsakanin 'yan ta'adda da kuma sojojin Najeriya. Domin dai cikin wannan sati da ya gabata, lalle a jihar Zamfara aka sace kimanin mutum 150. To bayan an yi wannan mummunan sata, to sanadiyyar haka sojoji suka samu labari, inda kuma suka turo rundunar sojoji a wannan yanki domin dai a samu a fatattaki waɗannan 'yan bindiga. To amma kuma a ƙarshe waɗannan 'yan bindiga sai suka nuna tsaurin ido, wanda kuma su ma suka yo gayya, inda suka faɗa ma sojojin Najeriya kamar yadda suka saba. To amma sai dai wannan karan 'yan bindiga sun kwashi kashinsu a hannu. Ko da wane lokaci za ka ga lalle mu a ƙasar nan tamu Najeriya bamu da wani ma'aikaci mai ƙarfi kamar soja. Duk wani abu da zai a kawo na mummunan hari ko kuma wani rikici ya ɓalle, sojoji ake turawa. To amma kuma wani lokaci sai ka ga 'yan ta'addan suna ƙoƙari su dinga ja da sojojin Najeriya, ganin cewar 'yan ta'adda lalle makamansu ya fi na sojoji. To ina ga dalilin da yasa suke irin wannan yunƙuri kenan. Shi dai wannan babban malamin addini Sheikh Murtala Sada Sokoto ya sha fitowa ƙuru-ƙuru ba tare da ya ɓoye ba, inda yake kira ga talakawa lalle su tashi tsaye domin su nemi makami wanda za su kare kansu. Domin dai ita dama dokar ƙasa ta baka dama, duk wanda ya zo zai zalunce ka lalle ka kare kanka. Haka ma dokar addinin Musulunci ta ba da irin wannan dama. To amma kuma mu a ƙasar nan tamu Najeriya, zaluncin 'yan sanda ya hana jama'a su tashi su kare kansu. Da zaran kai ƙoƙarin ka ce bari ka sai makami, domin lalle idan an kawo maka irin wannan hari na ta'addanci, kai ƙoƙari ka kare kanka. Take yanke wani munafiki maƙocinka zai je ya sanar ma 'yan sanda abin da ake ciki, wanda kuma a ƙarshe kana zaune kai da iyalanka sai a zo a zagaye wannan gida, inda a ƙarshe za a fara harbe-harbe, wanda kuma a ƙarshe a kama ka a tafi da kai, wanda wani ma idan an tafi da shi to za ka ga har abada ba za a ƙara samun labarinsa ba, inda za a ce lalle kai ɗan ta'adda ne, wanda kuma an san 'yan ta'addan ne suka addabe ka, kai ma kai ƙoƙari ka nemi naka addan domin lalle ka tashi ka kare kanka. To shi yasa kake ganin da dama yanzu kullum kake ganin ana ta kashe talakawa, sun rasa inda za su sa kansu. Mafi yawanci sai ga yanzu talakawa da su tashi su kare kansu, wanda su gudu su bar yankin da suke, tunda yanzu in ka shiga yankin Zamfara ko kuma ka shiga yankin Katsina ko kuma yankin Sokoto ko kuma yankin jihar Kaduna ko yankin Neja ko yankin jihar Kebbi, za ka ga akwai ƙauyuku da dama wanda 'yan bindigan nan yanzu sun hana mutane zaman lafiya. Wasu gidajen za ka ga duk an ƙoƙƙona su, wasu kuma saboda fargaba kafin ma a ce an kawo musu hari za ka ga sun kwashe ina su ina su, dole sun dawo cikin gari sun zama 'yan gudun hijiran ƙarfi da yaji, saboda wani lokaci bacci sun zo sun yi wannan ƙone-ƙone za su kashe wasu mutane. Sannan kuma saboda tsabar gata da 'yan bindiga suka samu a ƙasar nan Najeriya, sannan kuma wanda suka tafi da su daji su ce sai an ba su miliyan 10 ko miliyan 20, kuma idan ka je ka gaya ma sojoji ko 'yan sanda za ka ga babu wani mataki za su iya ɗauka. Wani lokaci ma za su ce lallai shugabanninsu ba su ba su dama je su tunkari wannan 'yan bindigan ba, ko kuma su ce a'a, lallai yanzu kayan aikin da ke hannun wannan 'yan bindigan ya fi nasu, na haka kaga su ba za su iya tunkara su ba. To shi yasa kake gani 'yan bindiga suna yin yadda suka ga dama a ƙasar nan tamu Najeriya ba tare kuma da an ɗauki wani ƙwaƙƙwaran mataki a kansu ba. Amma ko da wani lokaci kamar yadda jiya sojoji suka yi musu da gudan wuta a jihar Zamfara, to lallai da ce haka sojojin ƙasar nan suke musu, na tabbatar 'yan bindigan nan da ba su kai yawan haka ba a halin yanzu, tunda kowa san cewa yanzu arewacin Najeriya ba ta da wani matsala lalle wanda ya wuce na wannan 'yan bindigan, tunda ko da wani lokaci 'yan bindigan nan duk mai bibiyan kafafen sada zumunta zai ji yadda ake ci a lalle suna kai har-hare, wanda kuma har-hare ne na babu gaira babu dalili, suna kashe mutane ko da wani lokaci, suna karɓar kuɗaɗen fansa, wanda kuma za ka ga wannan kuɗin fansa da ake ba su, kamar yadda babban malamin addini Sheikh Murtala Asada ya fito ya faɗa, ya ce lalle ana ƙara musu ƙarfin gwiwa ne. Amma ko da wani lokaci lalle idan sun zo sun yi wannan garkuwa da mutane, kuma wanda tsautsayi ya sa lalle aka tafi da su, to in ma sun kira wayan mutane, lalle abin da wannan babban malamin addini ya ba da shawara shine lalle a daina ɗauka, a rabu da su, a bari su, in sun ga dama su kashe su, in sun ga dama su sake su. Kuma wannan shara ta wannan babban malamin addini Sheikh Murtala Asada Sokoto, lalle da ce talakawa suna amfani da ita, ni na san da tuni an yi wannan maganin 'yan bindigan. To amma ko da wani lokaci son zuciya da talakawa suke fama da shi na kin karɓar irin wannan shawarwari na wannan babban malamin addini Sheikh Murtala Asada Sokoto, lalle sai jifa su cikin wannan halin. Kuma shi yasa lalle a ƙasar tamu Najeriya za a daɗe ba fita daga cikin wannan matsala na 'yan bindiga ba, domin dai in dai sana'a ce kai kana kullum kana samun riba, kaga ba ka taɓa barin ta ba. Haka su ma wannan 'yan bindiga tunda sun kullum in sun yi wannan garkuwa da mutane lalle za a ɗauki wannan kuɗi a ba su, to kaga su ma lalle ba su taɓa Yin ta ba, domin wanda ya kamata dama ta yaƙe su kai tsaye gwamnati ne da tura sojoji da 'yan sanda. To amma kuma sai ga lalle an kin abin da ya kamata a kansu. Ko da wani lokaci za a je a fara yaƙar su, lalle kamar ana so a kawo ƙarshen su, amma kuma a ƙarshe sai ga an ƙyale su. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Wane da wane an kashe su ciki, wannan kuma wani abu ne wanda yana da buƙata da cikakken bayani, don ba kowace magana ta jami'an tsaro aka yaɗawa ba. Amma dai tabbas an kai musu hari. Akwai boys boys, in akwai buƙata za mu sake su na bayan Allah da suke da alaka da abin, kuma sun ga abin da ya faru. Tabbas Allah ya amshi addu'ar bayan Allah. Muna roƙon Allah ya ƙara ba su nasara. Muna roƙon Allah wada ka iza ma daba Ado Aleru bala'i, Allah ka iza ma dabar Bello Turji, Allah ka iza ma dabar Dogo Gide, Allah ka iza ma dabar Dan Sadi. Ya Allah, duk wanda ka jin bakin ciki in an kashe waɗannan yan ta'adda, Allah ka gama da shi. Ya Allah, duk wani wanda ka son shi musu wata hanya don su tsira, Allah muna roƙonka ka kare shi. In kujerar siyasa ya kaɓe da, Allah ka bashi. In yana bisa, Allah ka sauko da shi. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka wanke zuciyar mutanen arewa daga bakin cikin da an ka sa musu. Ya Allah, ka gwada muna gawawwakin su Bello Turji ga hili. Ya Allah, turuzzan daji, Allah ka turmuje su. Ya Allah, turuzzan birni, Allah ka turmuje su. Ya Allah, duk wani da ka ba su goyon baya, ko da mukami ne na siyasa, ko da dukiya ta, ko da wani abu da yake da iko da shi, ya Allah muna roƙonka ka yi mai yanka guda. Ya Allah, ka yi mai hukunci guda. Ya Allah, muna roƙonka, duk wani wanda ke ƙoƙari ganin cewa an ga bayan yan ta'adda, ko cikin jami'an tsaro ko cikin wasu bayi cikin bayanka, ya Allah muna roƙonka ka taimake shi. Ya Allah, duk wanda ka ƙoƙarin sai ya ga bayan Allah sun samu sauƙi na wannan musiba, na wannan bala'i, muna roƙon Allah ka ƙarfafa shi. Abu na biyu da zan ida muna shine, na faɗa muku ka kaɗi ƙuri'a. Yanzu dai babu wani ɗan arewacin Najeriya da za a ja ma kunne. Yanzu wallahi ba sai an faɗa ma ba, mulkin Bola Tinubu bai da bambanci da mulkin Fir'auna. Kuma wallahi mulkin ma Fir'auna, in ka yi comparing mulkin Fir'auna, duk waɗanda sun ka goya ma Fir'auna baya sun ji daɗi. To shi Bola Tinubu, da waɗanda sun ka goyi baya ne da waɗanda ka adawa da shi, kowa cikin la'anar gwamnati ne yake. Ba ana so aka la'ana ta ba, amma ba yadda wallahi ko zalunce ka ba kai mai addu'a alkhairi. Kuma wannan ya gabata cikin magabata, an yi baƙin ciki da damuwa da mulkin Hajjaji bin Yusuf as-Saqafi. Haka kuma da Umar bin Abdul Aziz ya amshi mulki, an yi farin ciki ko ba a yi farin ciki ba? To ku kakkaɓe ƙuri'a ku, ku sabunta ta. Huɗubar shaidan ta a ce ma wai ƙuri'a ka ba ta da umfani, a'a, ka sabunta ƙuri'a ka. Ba ina nufin wai wasu su to su ce muku mun ɗauko jam'iyya za mu ceci arewa. In mutum ya ce ma ceton arewa, to in kana imai ka bashi kashi. Ceton arewa duk ba jam'iyyu guda suke ba. Yan PDP na sun ka koma sun kai APC, yan APC na sun kai ADC. Abinda aka cewa babu wata jam'iyya, ku kalli mutane, duk wanda kun ka san mutumin banza na, ko kawo shi ku ɗaɗa shi ga ƙasa. Ko kawo shi, na faɗa muku yan siyasa babu nagari ga iccen kabari. Dukkan wajjata, amma ku samu masu dama dama. Yanzu ku kalli bala'in da 'yan ta'adda sun kai muna. Yanzu ba mun faɗi nasara ba? To ai sun kama mutane cikin wannan satin. Kai nan a ci da shekaran jiya sun kama kusan mutum 30 sun ka dan a ci da yau ɗin nan da nake muku magana, hanyar Isa yaran Bello Turji sun ka tare, sun haka wasu bayan Allah. Haka shekaran jiya haka an ka tare cikin Zamfara, an hakwashi bayan Allah, an ka tahi da su. Haka in ka koma Kaduna, in ka koma Katsina, duk yan ta'adda suna nan suna yi mana ta'addanci. Yanzu akwai wani da wai ka zo ka ce muna ni ka ce muna Bola Tinubu kuskure na yayi, a yi hankuri. To in dai Allah ya agaje ka ka jido da wurin jawabin nan lahiya, to kai sa'a. Wala ba sai su Murtala Asada sun ce a ba haka shi ba. Saboda haka duk wani shirye-shirye da aka yi cewa akwai ire-iren su Murtala Asada a ɗaukan musu mataki kafin zaɓe, ni kashe ni nika so a yi kafin zaɓe. Wallahi babu wani abu wanda nika jin ya kamata in yi magana akai ne wanda ban iya magana akai ne. Wannan yana cikin taimakon da Allah ya yi min. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man asbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi wa indahu qutu yawmihi fa ka'annama hiza lahu dunya bi hazafiriha. Duk wanda ya waye gari a cikin ku aminan fi sirbihi, yana da aminci a cikin jama'a te. Akwai wanda adda aminci a arewacin Najeriya? Shugaban kasa, in wani ya ce ma an samu zaman lahiya Zamfara, ko an samu zaman lahiya Sokoto, ko Katsina, ko Kaduna, can shi ɗauko uwa ce mu zagaya da ita. Babu ko hagu ba a samu ba wallahi, balle dama. Yan siyasa na kawa mutane ƙarya, wasu yan siyasa ka cewa har yanzu ko ina ana ta, wallahi babu ko hagu balle dama. Sannan wai ni dalili, gwamnatin Najeriya tana iya yaƙo 'yan ta'adda ko ba ta iyawa? Tana iya ko ba? Duk wanda bai iyawa ya aje kayan mutane. Shi yasa nika ce muku, duk wanda ya kasa yaƙin 'yan ta'adda, ku kasa kowane na. Duk wanda ya kasa yaƙin 'yan ta'adda, ku kasa kowane na. Magana alƙawali, yanzu an bar magana alƙawali. Yanzu shi yasa ni har yanzu na kashe kunne. Kusa abin da nika saurare yanzu, da wace siga za a tallata Bola Tinubu arewacin Najeriya? Shin a ce kuskure na yi, ku yi hankuri, in ya dawo zai gyara?
Ko a ce yayi abin da ya kamata. Ni ina saurare in jiya, saboda shi dai ɗan siyasa bai iya fuskantar mutane ya faɗa musu haka. Wasan kowa aka target, malamai. Malamai aka target. Kuma ni na san ba wani malami a cikin dai malamai wanda ya san abin da ya kai wanda zai taho ya tallata Bola Tinubu yanzu. Su 'yan siyasa su taho su tallata mana shi. Kusan na faɗa muku, duk gwamnan da ka son ya tallata Bola Tinubu ya odu kulla kwano.